Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da safiya, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan nuna mana yanda za mu yi browsing kyauta ko ma wani kalan layi ne ke gare mu, kuma wannan data da za mu yi amfani da ita unlimited ce. Babu irin bidiyon kuma da ba za ta buɗe ba, kuma babu inda ba za ka iya shiga da ita ba. Normal data ce, ta iya inda Allah ya so za mu yi ta amfani da ita. To saboda haka idan farko ne a cikin ziyartar wannan channel nawa, idan kai farko ne, to a daure a danna mana alamar subscribing, a danna mana alamar liking, a share din bidiyon domin mutane su amfana. Mun gode, bara mu je mu shiga a cikin bidiyon. To da fara dai abin da za ka yi, za ka je a cikin Play Store naka, sai ka ɗauko wannan application da ake kira da Secure VPN. Ga nan zan rubuta kamar haka, VPN. Bayan ka rubuta, sai ka danna search. Bayan ka danna search, zai kawo ka a kan wannan application direct. Za ku ga logo ɗin shi, ga alamun wani ɗan guntun makulli nan. Wannan shine logo ɗin application ɗin. Kuma idan kuka diba, ni da yake na riga na yi installing ɗin shi, na yi download ɗin abuna, saboda haka yanzu sai dai in yi updating, ba downloading zani ba. Amma da yake kai farko ne a ziyartar shi, to sai kai downloading. Bayan ka yi downloading, za ka installing. Bayan ka yi installing, sai ka open ka shiga. To ni ka sun ce dai in yi updating, da yake sun ɗanyi wani yan gyare-gyare kwanan nan. To masha Allah, idan muka dibo a nan inda ke da waɗanda suka yi review ɗin application ɗin, za mu ga mutum 852,000 sun yi review akan wannan application, sun yi magana akan shi kenan. Kana kuma nauyin shi wannan application, za mu ga 6.3 MB ne nauyin shi, saboda haka bai da nauyi. Idan muka diba a rating ɗin shi, ɗan shekara 3 abin da ya kai abin da ya sama zai iya downloading ɗin shi. To saboda haka idan muka zo nan wurin downloading, za mu ga 50 million people sun yi download ɗin wannan application ɗin. To gaskiya wannan application kun ga sabo ne, ba daɗewa ba, amma kuma yanda mutane suka yi appreciate ɗin shi sosai haka. To insha Allah kai ma da zaran ka shiga cikin shi, insha Allah za ka yi appreciate sosai. To da yake ni na riga na yi downloading, kawai abin da zani yanzu zan je in shiga cikin shi domin in nuna muku yanda kai ma za ka yi amfani da shi. To saboda haka sai ka je ka gano shi wannan application din. Bayan ka abin ga in ta can ma ka shiga shi kenan. To da yake ni na riga na shiga, to sai ka zo ka gano Secure VPN, sai ka danna ka shiga. To bayan ka shiga, wannan fuskar ita ce zai nuno maka. Idan ya nuno maka wannan fuskar, da fara nan inda ke da alamar wannan play ɗin nan, ga nan da kamar cross, kamar angle haka, to ba shi zaka shiga ba. Kuma ga na biyu nan mai kamar diamond, shi ma ba shi zaka shiga ba. Ga na uku nan mai alamun location, wannan na saman kenan, to shi zaka shiga. To saboda haka gashi nan na nuna muku, ga kibiya nan na nuna shi. Saboda haka sai ka danna haka. Da zaran ka danna shi, zai kawo ka ƙasashe kamar haka. To gaskiya ni dai Germany nake sawa, kuma wannan application lafiya lau zaka in ka zo, in dai ka yi riga ka yi connected din shi a nan, to har Twitter zaka je ka yi ba tare da sun hana ka ba. Kun san da yake mu nan Najeriya ba ma Twitter, to amma lafiya lau zaka yi Twitter. To ga nan ni dama Germany na ɗauka, ƙasata, ƙasar da na canza. To ga nan na ɗauka Germany ko zaka Najeriya, ga nan da kanshi ma yayi connecting. To a hankali za su ɗan dinga sa talla. To za su dinga sa talla. In suka sa talla, sai mu lura sosai, sai ka dinga cire talla kana sa close. To bayan ka sa close, muka diba yanzu, ga nan nayi connecting din shi. In muka diba, ga nan yanzu sakan 19 da connecting din shi, ga nan zai ta tafiya, ko awa nawa ma zai gaya ma. Ga speed din browser nan 455 ms. To alhamdulillah dai, insha Allah. To da zaran kai wannan connecting din, to kawai zaka je ka shiga browser ka direct, sai ka je ka gano browser ka. Bari in je in gano Chrome browser. Bayan ka gano browser ka, sai ka shiga Opera ce ko Chrome, ko ma ina kake browsing zaka shiga, amma dai ka yi da Chrome zai dan fi abin ga. To ga yanzu misali zan shiga labaran BBC Hausa, bari na danna na shiga. Da zaran ka danna, to ina tunanin kila network ne ke dan sanya dan kawo mu tangarda, amma dai lafiya lau. Kai idan kai za ka ga gaskiya yana sauri, idan ma in musamman idan lokacin da ka yi shi akwai ƙarfin network. To wannan ita ce hanyar da za mu bi domin mu dinga samun wannan data cikin sauƙi muna amfani da ita. Kuma ba za ka iya cikin balance ka ganta ba. Kawai in dai ka yi connecting din VPN din, to kawai shikenan, za ka ci gaba da amfani da ita cikin sauƙi insha Allah. Wannan ita ce hanyar da za mu bi. To ga nan dai duk inda na shiga za ku ga lafiya lau, sai amfani nake da abuna ba tare da wani matsala ba. Lafiya lau wannan data za ta yi abin ga.
Saboda haka kuma haka za ku je yadda na jaraba ku jaraba, insha Allah kuma za ku yi amfani da ita haka. A nan zan kawo ƙarshen wannan bidiyo insha Allah. Idan farko ne a ziyartar channel nawa, kada a manta a danna min alamar subscribing, a share din bidiyon, a liking domin mu amfana ga baki ɗaya. Mun gode sosai, sai an jima ku.